Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙara lafiya, Allah maimaita Madina. Mai tambaya Allah ƙara lafiya. Take cewa tana da yara kuma ba ta da abin da za ta ba su. Shin ya halatta ta fita ta je ta yi zina ta kawo musu abin da za su ci? Allah ya ƙara lafiya.
To kamar inda aka sani a nasusuwa da dama, an gane, in ka duba ai shi akwai abin da yake babu kyau a yi shi. Ita dai zina haramun ce, tana ga cikin kaba'ir manya-manyan zunubi a gun Allah. Tunda idan mace ta yi duk abin da ya kai da a kashe ka, to ba ƙarami ba ne. A yi maka rajamu rajamu. Mun ga gamidiya. Gamidiya a zamanin manzan Allah take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ma a sani ba, saboda da ta ji ana wa'azi ana annabi ya ce, Allah ya ce, muzinaci azzaniyatu wazzani, muzinaci namiji mace, sai aka fara faɗan mace a nan. A sata kuma sai aka ce asariqatu asariqu wasariqatu. Can an san namiji ne ya haura gida duwa ko ita ko mace a nan sai aka fara faɗar ta, sai ta yadda abin zai faru. In ba ta yadda ba sai aka ce azzaniyatu wazzani, muzinaciya mace da muzinaciya namiji, fajaludu kullu wahidin minhuma mi'at jalda. Kowanne ɗaya daga cikin su in kun kama su ba su da aure, ai musu bulala ɗari ɗari. Ya Rasulullah, mai aure ba ya ce rajamu za a yi mata. In ba a yi mata ba bata tuba ta mutu haka, a gaban Allah zai sa ta auta. Allah zai babbaka namanta ya ƙona ta kurmus. Galibi ya tana buɗe sai ta ji, sai ta zo fada ta cika a gaban annabi saboda tsoron Allah. Ba wannan isan ta yi ita ta yi, ya Rasulallah, ice na'am, na yi zina, in ji gamidiya. Sai annabi haka ya kau da kai, alama za a yi mata afuwa. Sai ta koma can shashin, ya Rasulullah, zina na yi, a tsaye da littafin Allah a kaina. Ka ji ba? Annabi kuma ta ce ya Rasulullah, kaga ciki ne ma fa, kaga magana ta kare, ciki ne gashi. Sai ce ina ahalinta suke, da Allah a je a tsare ta sai ta haihu. Ba a kai ta kurkuku ba, a je yan uwanta su tsare ta sai ta haihu. Aka je aka kai ta gida, cin ta shan ta, ta haihu, ta haifi ɗa namiji. Ta zo da shi fadar manzo Allah Ta rungumo, ya nabi Allah, an haifi yaron gashi, da murnarta da komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabai suke cewa ke kashe ki za ta ce to ai na huta, ai da Allah ya kama ni ya kona ni, ba kwara in je a kashe ni din ba. Ka ji ba? Kullun so ake ka ji tsoron Allah, kullun so ake duk abin da yake na badala ne ka kawai ce masa, saboda shi Allah da ya sa dokar ba wasa ba ne. Shi Allah baya wasa. Kaga wannan gamidiya ce. Annabi ya ce to aje ta gama nifasi kwana 60. Ta je ita tana ta ganin cewa ko ma ba za a yi mata hukuncin ba ne, ita ta ka kanta da kanta ta ce a kashe ta ɗin don ta kuɓuta a gun Allah ran alkiyama. Ka ji masu imani, algafar ta mala. Aka je ta kwana 60 ta dawo. Da ta dawo ta ce nabi Allah, ga na dawo, ina jagoran naki? Suna gida, ban san ma na to ya nasu so nake ya Rasulullah kan in je gaban Allah ya kama ni sa na auta. In na zo iza wuta, wutar duniya ta kona ni, ina jin zafi, sai a ce to ba wuta bace akan ta wajen Allah. To ba na so Allah ya sani a wannan wuta na billah. Sai annabi ce to a ɗauki ɗan a ba da shi reno, bitar malin ta musulunci ta biya kuɗin a reni yaron, saboda shi yaron bai da laifi ai. Shi ai yaro ɗan zina ba shi da laifi. A je ta yi wanka, ta ce ya rasu na yi wanka ai, na yi alwala ma, ta sa fararen kaya ta zo gaban annabi. Annabi ce aje da ita a yi rami a sa ta a yi mata rajamu.
Aka tafi da ita, la ilaha illallah. Allah ƙara mana imani, saboda imaninta munnar da take za ta je gun Allah salin alin, an fitar da ita daga wannan laifin. Aka tafi da ita aka yi rami, aka ce shiga, ta shiga, ana tura ƙasa tana tura kanta ƙasa, kuma ta san jefe ta za a yi.
La ilaha illallah.
Masu imani, algafar ta malam, in yanzu ne kuɗin da ne suke fasa da shi ba ka suke yi ba ne yanzu ki haifi ɗa wai saboda tsoron duniya, tsoron kunya, to akwai lahira.
La ilaha. Gaske.
Lahira kuma ba kyau, algafar ta malam, can ba wasa. Tun na sha faɗa, ba ɗan iska.
La ilaha illallah.
Ba in baka wuta kana aljanna, in baka aljanna kana gubi ne rak. Allah ya ce ba wani abu da za mu in baka aljanna kana wuta, in baka wuta kana aljanna.
La ilaha illallah.
Ba kamar nan ba ne ka rinka wasa. Shi yasa ake so tun a nan kai tanadin da zaka samu aljanna a gun Allah. Kar ka sake kai abin da Allah zai damke kai saka wuta. Ba ruwan Allah. Ka ki bin dokar sa, ai akwai kaba'irai. Zina kaba'ira ce, babban laifi ne. Da zina tana cikin kaba'ira, luwaɗi tana cikin kaba'ira, saba iyaye suna cikin kaba'ira, uwa da uba ɗin nan da saba musu a cikin kaba'ira ne, duk suna ciki. To ƙarshen mu'amala aka yi mata rajamu, a kwankwatse mata kai, tana cewa la ilaha illallah, Allahu akbar, Muhammadu rasulullah. Haka aka kashe ta, kwakwalwarta ta fita, aka ciro ta, aka tattara ta, aka ce ya rasulullah an gama. Sai ce to abe iyayenta su mata wanka, su mata da kafani, amma kai ai sallah a zo a sanar da ni an haɗa ta. Aka haɗa a gaya mata, sai taso da sabai ce ku zo mu je ai mata sallah. Ya rasulullah ta yi zina fa. Ce ai wannan ta yi tuban da za a raba mutanen Madina mutum 70 lawasa a wallahi sai ya yalwace su, kowa sai ya samu tuba a ciki. Ita kadai tuban da ta yi da za a samu masu laifi mutum 70 na Madina, ita kadai wannan tuban ya kai ta ishe su a yi musu gafara. Annabi ne mata sallah, annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta sha ko bata sha ba? Ta ɗaukanta ta bayar saboda wannan abun da ta yi. Shi sa to kaga wannan kenan ce ne ɗaya. Akwai matar da a cikin Riyadu Salihina, dogon hadisi ne amma duk malamai sun san shi, ta shiga cikin matsala matar, ba cin yau ba na gobe, iyayenta ba abinci, ƴaƴanta ba abinci, aka rasa ya za a yi. Sai ta fito ta tuna wa ɗan uwanta, ta ce malam wallahi ba abinci ba abin sha, kuma wallahi an takura yanzu ma duk ba a ci abinci ba, haka aka yi bacci, yara an ɗora tukunya an sa dutse a cikin tukunyar, an iza wuta, ana cewa ku yi haƙuri yanzu ya kusan gama abincin, a haka suke bacci saboda ba abin da za a ba su. Na zo ka taimaka min, ka ban ɗan abin da zan je in ba su. Ya ce gaskiya sai dai yankin yadda zan zina da ke. Ta ce zina e Allah ya hana, babu kyau, haramun ne. Ce to shikenan ba zan baki kuɗi na ba, in kin yadda na yadda. Ta tafi ta je suka tiki yunwar da kishirwar. Duk malamai sun san hadisin, in ba haka ba ne a fito a ce da ni ƙarya nake. Ba haka ba ne? Ai abin da suka sani ne, ko ba haka ba ne? Ai abin da ka sani na gaya ma sai ka ji daɗi, kuma na gaya ma littafin ba shi akwai littafai manya da suka kawo wannan, amma dai wannan kowa yana da shi, kaga ba musu. Saboda haka ta tafi, da ta je haka sai ta rinka bin makota tana bara a taimaka ma, wallahi ba abin da za a ci, wani bata wani ya hana ta. Aka yi dan samu kwanaki, sai wani ke cewa to ke ga dan uwanki can wane, bai san ta je gunsa ba, ya hararo ta. Kawai rannan sai aka wa tun safe ba a ci abinci ba, yamma ta kawo kai, a'a ta rasa yadda za ta yi, sai ta dagun dan uwan nan nata, ta ce wane, kuma dama yana tsananin ƙaunarta. Ta ce zuwa ne abin nan na zo a taimaka min. Sai ce to abin nan nima za ki ban, wai zai jima'in da ita, ki zan baki dinariya 100 ma zan baki, aje a ta bushasha, amma za ki ban kanki. Ta ce to ba inda zan yi, zo mi. Ya cire kaya, ta cire kaya, gidan ba kowa, aka kulle. Izo na tsakankanta haka, sai ta ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Sai ya miƙe tsaye, sai ce kina da tsoron Allah, wannan hanya haramun ce dama, babu kyau.
Ya ɗaga ta ya ce kuma ki je na ban maki kuɗin, ya ringa hawaye a idansa. Ya ban mata kuɗin kuma saboda ana ta bibiyar, ana so a ga waye ke tsoron Allah, ko ba haka ba? To kaga a nan ɗan uwa kalli fa yanda tefa saboda Allah so biya na awon a na ukun ma dai ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka sanya zobe sai a cikin halaccinsa, kar ka sanya ɗan yatsa a cikin zoben da ba ko ya gane abin da nake nufi ko sai na faɗa su.
Na'am. Ah,
Eh, ka gani an gafarta malam, ai ka ga magana ta ƙare. Eh, ya bar mata kuɗin, ta je gida ta faɗa, ta ce gashi gashi gashi, ba ta yi wannan abun ba. To kuma ai da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Na'am.
Shi sa hanya an ce ba ta da kyau, ai ba ta da kyau, lalatacciya ce.
Kawai.
Ai babban abin da za ta yi ni a fatawar da zan bata,
Na'am shi.
duk da ban san wace ce ba,
Allah ƙara lafiya.
abin da ya kamata ta yi maimakon dan ba ta da kuɗi, ai yanzu an yalwatu. Wannan ma fa a can da ne ma fa ana ƙarancin kuɗin da ƙarancin abincin da ƙarancin taimako. Yanzu kalli yanzu inda mataimaka suke da yawa, in ba son zinar take ba ita ma in ba fasika ba ce.
Ƙara lafiya.
Ai abin da ya kamata ta yi, ta ɗebo yaranta guda biyu ko uku ko huɗu ko ma 10 ne, duk wanda ta yi ta same shi cikin mutane, kar ta je gun mutumin da ta san ai su shi fasiki daban yake, mazinaci daban yake. Ta fita ta je gun mutanen da ko sallah ake sai an gama ta ce salamu alaikum marayu ne, an san matsayin ci da maraya, an sani, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Wata mace ta je da 'ya'yanta guda biyu gun Aisha matar Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga Annabi a zaune, sai ta kawo dabino guda uku, sai ta bai matar, sai ta bai wannan ɗaya, ta bai wannan ɗaya. Ta yi haka za ta ci, sun cinye ɗaya ɗan su yaran suka kai mata wauta, sai ta ce ku tsaya, sai ta fasa ci tana jin yunwa, ta raba biyu, ta bai wannan rabi wannan rabi. Aisha tana kallon ta ce Rasul kaga ice kirawo ta, da ta sai ce aljanna na gare ki.
La ilaha illallah.
Ka gane? Kaga kenan shi aikin aljanna wani abu ne daban fa, ba a so kana sane kai barnas. Yau da yi take yi sai ta ji an ce ba kyau, haramun ne, duk mai yin zina in yi dawwama ina yi, ni na gaya maka annabi ya ce a wuta zai dawwama, sai dai in ya tuba.
Na'am.
Amma in ya tuba inna Allah gafurun rahim, Allah zai ma gafara, ba wannan isa ya ce Allah ba zai yafe masa. Amma maimakon farko ta ce wai dan ga ta da yara ta rasa yadda za ta yi, ƙarya take.
Gaskiya.
Ni nake gaya ma wannan magana.
Gaskiya ne.
Babban abin da yake akwai, ta je ta samu ko sallah aka yi ta faɗi, salamu alaikum, wallahi yara ne da ni ga su ba cin yau ba na gobe, to Allah ina so a taimaka min da abinci. Wallahi wani zai iya cewa ai naki waje kaza ɗau buhu a kai mata, ga wannan kice ba ne, za a rinƙe mata wannan taimakon.
Mm. Gaskiya.
Amma yaya Allah ya ce abu haramun ne, haramun ne,
To.
wai dan baki da kuɗi, wai ko baki da yanda zaki ci da su, sai kuma ki je ki zina sannan ki ci da su, sai da haramun zaki ciyar da 'ya'yan naki? Ki je ki nemi taimako mana, ko ki je gun hukuma gwamnati ki zaune musu ki ce ba ga an hizba nan ba, me amfanin su?
Mm. Na'am.
Sai an je gun yanzu an ce to ku yaran nan ba abinci ba, mutuwa za mu, ku sanar da gwamnati da sauri, a rakice su a kai su gun gwamnati, wallahi ba cin yau ba na gobe, a taimaka mana.
Gaskiya ne. To. Gaskiya ne shi.
Za a yi mata ko ba za a yi mata ba?
Mm. Sosai ko wallahi.
Eh, ko a samu wani mai kuɗi da ke tausaya shi ma zai mata. Amma aka ce ba laifi ki la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ai in Allah ya haramta abu wani bai sai halakta shi ba. Ko da aya ka ɗauko, na san dai ayar da za a ɗauko ba ta fice idan mutum ya buƙaci shi, kuma wannan ai ba za a kata a nan ba.
Mm.
Cewa kana daji ba gida gaba ba gida baya, kana jin yunwa za ka mutu, sai ka ga mushi sai ka ci, ai lalura ce wannan, an halatta ma. To ba za ka ɗauko waccan aya a wannan zamanin kai hukunci da ita akan wannan ba.
Na'am.
Yanzu an yi yawa, wancan a da ne, yanzu a wannan lokacin za ka yi wannan.
Gaskiya ne. Na.
Wani ƙauye za ka je ba za a taimaka ma ba, musamman 'yan ƙauye ma masu taimako. Duk da ka je a bako kake abinci za a kama can gidan a kawo can gidan a ka ina in ba cin mushin ka tsara kanka ba. Eh, sai dan dama ka tsara kanka, in ka tsara kanka shikenan.
Na'am.
Ko ba haka ba? Ita doka Allah ba a so a rinƙa mata hawan ƙawara.
Gaskiya.
Ba kyau.
Gaskiya ne.
Ba kyau. Kuma na san malamai za su ƙara bayani akan wannan bayan na babu kyau. Haramun ne, ni na ce haram ne, ba ni na faɗa ba, annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zina haram ce, Allah ya ce haram. Duk abin da aka ce ai ma raje mu a kansa. Ai ka san abu gana ta lalace. Ka san zinin ba Allah yana tausayin bayansa.
Na'am.
Amma ce duk wacce aka kama, annabi ya ce in dai an kama tana zina, turmi da taɓarya, ko ta zo ta faɗa ta yi shaida a kanta su huɗu, to kuma ta rajamu.
Na'am.
Ta zo ta ce da alƙali, alƙali zina nake, ina shari'a da Ƙur'ani. Ya ce mata to ki je ki tuba. Alƙali na yi zina fa, alƙali na yi zina, na yi zina, na yi zina, ta faɗa su huɗu. Sai ya ce to dama shaidu mutum huɗu ne, to kin yi furci, al-iqraru aula bi shahadati, furci ya fi shaida ma.
La ilaha.
Kai na yi, shikenan shaida kai tabi.
Ƙara lafiya.
Ba ka ba ne? Ai kaga ana neman shaida ko? To musu akai. Kai ni ban yi ba, to ina shaida kai gashi. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
Shikenan magana ta kare. Amma ka ce na yi, to in ba alƙali ba so yake canja shari'a ba.
Gaskiya ne.
Na yi eh.
La ilaha.
Ai ba na ce kai ka karasa ina shaida kai ce a na yi ai. Kaga ba wata magana.
Babu.
To saboda haka ƴan uwa, in an ce wannan abu Allah ya haramta shi, to wani mutum bai isa ya halakta abun ba, ko ya ɗauko wani nasi da ba shi yake amfani ba, ya ɗauko amfani da shi a nan don ya halatta wannan abu.
Gaskiya ne.
So da gaskiyar magana zina haramun ce, ko babu kyau.
Yau.
Kamar inda na faɗa yanzu lokaci ne an cika ko ina an cika.
Na'am.
Akwai matar da na taɓa ba da tarihinta, in jaddada shi yanzu. Mijinta ya mutu da 'ya'yanta guda huɗu.
Na'am.
Ta fito tana neman wanda zai taimaka mata. Ta je gun wani musulmi ta ce malam ‘ya'yana ne suna can suna bacci, wallahi ba abincin da za su ci, ba abin da za mu sha, ba kayan sa, gidan ma da muke ciki ƙarshen mu'amalar gidan ma an tashe mu, na rasa inda zan yi. Yaran na kai su wani gu na kwantar da su na rufa musu mayafi na to a taimaka min da abinci. Sai ce na shaida ki.
Kai.
Ta ce shaida, eh shaida a je a gansu. Ce ni ban yarda da ke ba, ki je a yi taimako da yawa ba sai na miki ba.
To.
Ta gangaro sai ga Kirista mai bin Almasihu annabi Isa.
Na'am.
Sai zo gurin ta fashe da kuka, ce me take waccan? Aka ce kaji kaji kaji. Sai ce a kira ta.
To.
Me ya dame ki? Ta ce yara ne da ni ba ci ba sha, suna can na kwantar suna neman mutuwa, nake neman taimako. Sai ce a ɗebo abinci a bata, ki je ki ci, in sun samu ƙarfi ki to da suna.
Na'am. Kai.
Kaji ba?
Na'am.
Ta je ta ba su abincin suka ci suka sha, ta ci ta sha, ta rakito suka to.
La ilaha.
Sai ce da yaransa a buɗe wannan gidan a saka ta. Aka buɗe gida aka sa ta, ce ga ɗaki nan da shimfiɗu, ta zauna a ciki.
Na'am. Na'am.
Abincinta da safe a kawo mata, na rana a kawo, na dare a kawo, kai iyanki.
La ilaha.
Irin wanda zan ci shi za a bata.
Na'am.
Mai mukami ya zaunar da ita ba a nan gidan, a cikin gidansa.
La ilaha.
Ya ce taimako ba ana yi ba.
Na'am.
To ana nan ana nan sai mafarki.
Na'am.
Shi wannan mutumin wanda ya riƙe ta ɗin sai mafarki an tashi alkiyama.
To.
Ana gwagwarmaya, kowa ya manta da kansa, ya manta da uwa da uba da kowa. Ana gudu ran da wuta ta fito tana bo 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 bo, kowa tana kai makamu.
La ilaha.
Sai ya zo aka damƙe shi. Ina tsuma sai aka ce tsaya. Kalli can kiga gida na gold, na diamond, na dinariya, ina kyalli wal wal wal. Aka ce kalli can, sai ga gidan wuta gaba ɗaya da sarƙoƙi. Aka ce da can ne naka.
Kai.
Za a canja ma a baka wannan na gold.
La ilaha.
Ku je kai shi. Yana tafiya sai farka.
Ta.
Sai ce to, sai kiranta yake gaya mata ce to ka musulunta.
Ka.
Kafiri baya shiga cikin aljanna.
Na'am.
Amma in ka musulunta za ka samu aljanna. Sai musulunta, sai ce kuma zan aure ki.
Shikenan.
Sai aure ta. Wancan mutum sai mafarki, shi wanda ya kore ta ɗin nan musulmin.
Shi sa kullum ake son ta'awun, ake son taimako. Mutum zo ce ka bai dan Allah ko ƙarya ya kalla Allah kai dan Allah kai ba ruwanka.
Na'am.
Allah zaka kalla kai. Sai farki an tashi alkiyama kamar inda wancan yi ana gwagwarmaya ana gumurzu da bala'i da musifa, zabaniya sun damƙar yana ihu yana mene aka ce ba kai komai ba.
Allah ƙara lafiya.
Ni musulmi ne suka ce me shaida ka kai musulmi ne.
Na'am. Yawwa.
Kamar inda ya ce mata me shaida ki ɗin nan.
Na'am.
Da ce ka faɗi shaida ka in ba ka ba sai an ƙona kai.
Ta.
Kaga gida can iga gida ina kyalli ina shi ya kace shine naka. Kalli nan sai ga wuta bal aka ce amma an canja ma da wancan. Sai dai in kana da shaida kai musulmi ne ka ba mu a nan kuma a nan sai ba shi da shaida.
La ilaha. La ilaha.
Sai aka ce ku dan ƙyash ku sa shi a wuta, zama na suka kama shi aka wulwula aka cilla shi idda ke jikin bangon wutar ta faɗo ba. Ya ihu sai gan shi akan gado.
La ilaha illallah.
Sai ji an ce wannan matar da ka kora shi yasa Allah ya ma haka.
Kai.
Ka hana ta taimako. Ba dan mai tsarkin zuciya kullum abin da ake so ka zama mai tsarkin zuciya.
Na'am.
Mata a yanzu ba ma a yi musu wa'azi ba suna wannan bare kuma. Algafarta mala an musu wa'azi kai ana ta jan hankalinsu. Muryar ki fa annabi ya ce tsirara ce.
Ta.
Muryar ki fa bare ki je ki zina.
Ta.
Zina wasa ce. Muryar ki a ji ta wani iji haramun ne. Almar'atu kulluha auratun ma adda waje wa kafaya.
Na'am.
Wa kafai. Mace dukkan ta tsirara ne bar da fuskar da tafuka.
Ta.
Nan kaɗai aka yadda wani igani. Shi ma ba wai ba ka kalla ba wai a lalura. Saboda Allah
Kai.
ya fito mutumin ya ce da yaransa ya ce duk inda matan nan take aje a nemo ta. Ai ashe kuskure ne hana ta taimakon nan.
Kai.
Wallahi ashe ina da aljanna an canja min yanzu wuta za a sani. Kuma an ce nemo shaida an aka yi mun haka a gaban Allah aka ce ina shaida ta ni musulmi ne ban da wanda zan ci kuma.
Subhanallah.
La lahira zai ma shaida.
Ta.
Akwai shaida a lahira? Babu. To kai ka kira an ce ni ban san ka ba. Allah ni ban san shi ba. Ko na san ka zan ce ban san ka ba. Wallahi Allah ni ban taɓa ganin irin.
Allah ƙara lafiya.
Da haka ne ai alkiyama ai ta bambanta da ko ina ba. Allah gafa ta wallahi ta bambanta da komai. In ka tsaya a gun ungumi ya diso ma iya nan, wani guminsa iya nan, wani guminsa iya nan, wani iya nan.
Kai.
In ka ko ana bulla to mutum ne abun ya nitsi.
Ha.
Duk alaƙarka da babanka wallahi a ranar ba zai nuna ya san ka ba. Duk alaƙarka da babanka ba za ka nuna ka san shi ba. Duk alaƙarka da babanka ba za ka nuna ka san ta ba. Duk alaƙarka da babanka ba za ta nuna ta san ka ba. Kowa nafsi nafsi. Mutum ɗaya ne tak. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai ne yake cewa ku zo gani.
Na'am.
Shi to bai taɓa laifi ba shi.
Sallallahu alaihi
Ya taɓa zunubi ba sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai ne yan jama'a zai ce ku zo.
Sallallahu alaihi
Amma kowa gudun ka zai. Shi yasa tun a nan ka riƙe annabi. Dan ka samu nasara ka samu dacewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa yana gudun ka, malamin ka ma gudun ka zai.
Allah ƙara lafiya.
Amma ni tare muke da
Allah ƙara lafiya.
saboda Allah ko ba haka ba. Ana tafiya sai aka samu wannan mata a gidan wannan Kiristan. Ije ya tsaya. Kai ai kafiri ba ice tsaya. Ni ba kafiri ba ne.
Ta. Shikenan.
Da ni kafiri ne amma na musulunta.
Ta.
To matan nan zaka baci ai mata ta ce.
Shikenan.
Ai an haramta musulma ta auri mushriki sai dai shi musulmi ya auri mushrika Ahlul kitabi. Sai ce da kenan.
Ta.
Ci an ta zama matata. Ko gidanka aka banne ni ne mafarki ba wani gidana. Sai bi sabon karatu. Wannan karatun yana cikin Riyadu Salihina. Duk malamai sun san shi.
Na. Gaskiya ne.
Zaman fito ma da magana fili.
Gaskiya ne.
Kasan ni bana boyewa.
Gaskiya ƙara lafiya.
Ko ba haka ba. Yana ciki sun gani sun karanta shi.
Na'am.
Ba ɓoye yake ba.
Na'am.
Kasan duk abin da zan gaya ma zan ce ina littafi kaza je ka ka duba shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To saboda Allah ka ji wannan karatun fa. To kenan ka ga taimako tun baya an yi.
Gaskiya.
Ka taimaka an baka aljanna yanzu bare yanzu al'umma annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ni babban shawarar da zan bata ita wannan komawa ce kar ta sake ta zina dan ta ci da 'ya'yanta wallahi ta mutu tana zina na rantse da Allah sai Allah ya ƙona ta a wutar jahannama.
La ilaha illallah.
Kar ta sake.
Gaskiya wace ce?
To a wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Haramci yana cikin kaba'ira inda mutane suke da yawa.
Tafi neman taimako. Barar da ba a yi baras.
Kawai.
A nan sai halatta bara. In ce a nan bara halacci.
Na'am.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Ita bara.
Ƙara lafiya.
Rike su tura su a gaba.
Kawai.
Bikin je gun mutane ki ce su fashe ma da kuka. Wallahi ba taimako suke nema ba?
Na'am.
Ba mu ci abinci ba. Duk mai imani wallahi tallahi ba in ya hana su ba zai iya bacci a gida ba.
Gaskiya.
Sai tunanin kai matan nan bai kamata in mata haka ba. Bari yanzu ba sa ta ce ban kuɗin ka duka ba. Gashi nan ma suna tawo suna baras. Za ka ɗauko ka bayar wancan ya bayar sai ta ɗan haɗa kuɗin ta je gida an ci abinci ta tsara mutuncinta in Allah ya sa wani ya ganta zai aura sai ya aure ta.
Na'am.
Ba shi kenan ta tsira ba.
Na'am.
To saboda haka shi haramcin abun Allah ya ce haraman ne. Batun a ɗauko wata aya a ce za a amfani da ita a wani wajen to ba a yi.
Na'am.
Don a halarta wannan Annabi Muhammad Mariyatul Qibtiyya akan wani abu da ya faru sai ya ce ya haramta ta a kansa.
Sallallahu alaihi wa
Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ahlallahu laka tabtagi mardata azwajik.
Ta.
Ya kai ai dan mu akai wannan. In Allah ya ce abu halal ne kanka ce haram ne. Allah ya ce da annabi ya kai wannan annabi ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi mai ba da labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lima tuharim dan me ka haramta ma ahalallahu laka abin da Allah ya ce ma halal ne.
Ta.
Tabtagi maradata azwaji dan neman yardan matanka Allah ya ce ta koma.
Kawai. Sallallahu
Ko sai da ko kan sai ta koma inda take ta koma ɗakin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa kai ma yanzu in ka ce da matarka kin haramta a kaina to kai ka fara za ka yi na rantsuwa. Ba ta haramta ba wai kai.
Gaskiya ne.
Za ka haramta matarka kanka. Ai kwara ka ce ma na sake ki.
Kawai.
To wannan kaga an san bigiran da kai amma in ka ce kin haramun ci na haramta ki a kaina sai a ce waye kai.
Ta.
Allah ya ce halal ne kai ka ce to ne za a ɗauka.
Allah. La la la.
In ka ɗauka shi bulgummati sai annabi da aka tambaye sai ya kawo kafara za ka yi. Ta rantsuwa.
To.
Yawwa. Shi kenan ka fita sai ta da matarka sai a rubuta saki ɗaya.
Na'am.
Amma malaman fiƙo ne suka ce ta haramta ne. Amma fa Ƙur'ani fa ba kai ce ba.
Ta.
Dole in akwai abin da in aka wata fatawa in aka ba da ita in aka kalli Ƙur'ani aka kallaci annabi to kowa ba da fatawa sai a ajiye shi guda sai a ɗauki Ƙur'ani a ɗau hadisi ya aiki da su dan a samu nasara a samu dacewa shine ka'idar karatu.
Sallallahu alaihi Kawai.
Mu ba karatu muka yi da yawa ba.
Allah ƙara
Dan cikin cokali ne sai Allah ya ma albarka.
Ƙara lafiya.
Ko da ma haka ake so ai ko karatu kaɗan mai albarka ba ya fi da yawa mara albarka ba ko?
Ƙara lafiya. Gaskiya ne. Gaske.
Shi yasa to ni wannan shine shawarar da na bata.
Na shi.
Amma ba wani nasi da ya halakta a yi luwaɗi.
Na.
Ba nasin da ya halakta sai dai alanka ɗan luwaɗi ya ce to kai ‘yan luwaɗin nan ba Allah ruwan dutse ya musu na wuta to mu ba za mu iya hawa sama mai ma ruwan dutsen wuta ba amma za mu hau da kai saman dutse mu haɗa wuta a ƙasan dutsen.
Subhanallah.
Sai ta haɗu garaushi ya haɗu mutum lokaci bari ka tura ka da sanda muna jefo ka da dutse mu haka za mu yi maka.
La ilaha.
Rajamun da za a yi ba ma rajamun za a yi manzalla ba sai amma wajen azabas.
La ilaha.
To wani ya zo ce ma nan halal ne.
Ta.
Shi sa duk abin da yake an ce wannan abun haramun ne to wani abu ne fa mai girma kuma Allah shi ya haramta annabi ya haramta.
Ta.
Ka gane ai wancan kuma da na faɗa dan ka ga mushe wai zaka mutu mutuwa zaka yi.
Na. Ta.
Aka ce ka yanka ka ci kakkai guzuri da shi na jaki ko na doki ko na kare ko na alhanzir in dai ko na mutum ne in dai mutuwa za ka yi ɗan yanki ɗan wani shashi ka gasa ka ci ka ƙoshi ka sha ruwa kakkai guzuri da shi.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
To yanzu ma ba za a samu wannan ba.
Ina.
Wannan wace buƙata za a samu irin wannan babu. Yasa to ƴan uwa wallahi a rinka tsare baki. Kuma na san malamai za su yi shara akan wannan magana tawa.
Na'am.
Eh za su yi bayani da yawa.
Na'am sosai.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma na san dai su ma abin da na faɗan nan dai shi ne dai.
Na'am.
Eh to shi ne dai abin da za su faɗa ai ko ba haka ba ne?
Allah ƙara lafiya.
Allah ya samu dace.
Allah ji ganya.
Farma annabi alaihi salatu wasalam. Na'am. Na'am.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi. To masu tambaya suna ji, insha Allah za mu ƙara tambaya ɗaya yanayi na lokaci. Wannan mai tambaya yake cewa Allah ya ƙara lafiya, ya ji an ce idan kai salati ga annabi guda ɗaya
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
za a yi maka 10, idan kai 10 za a yi maka 100, idan kai 100 za a yi maka 1000.
Idan kai dubu kuma ka faɗa da ka faɗa za ku shiga da annabi aljanna. To ya magana take?
Sallallahu.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya haka take ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Ko kana ja?
Allah ya ƙara lafiya.
A to ai haka ne. Ai shi girman annabin ya fi komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ka ga kalli girman Qur'ani.
Na'am.
Duk girman Qur'ani Allah bai ce in karanta Qur'ani ni Allah zan karanta ma Qur'ani ba.
Ta.
Ko ya faɗa?
Ina.
Duk girman sallah Allah bai ce in kai mun sallah zan ma sallah ba. Ko ya faɗa?
A.
Duk girman zakka Allah bai ce in kai zakka ba zan ma zakka. In kai haji zan ma haji. Allah ya faɗa?
A.
Duk wani abu da ka sani baka isa ka yi shi ba Allah ya ce ni ma zan ma.
Ta.
Amma da kansa sai annabi ya ce
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce a Ƙur'ani inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
Wa mala'ikatu. Sallallahu. Na'am.
Sai Allah ya tsaya a nan sai ya tantance nasa.
Ta.
Bai ce ya ayyuhan nasu, sai ce ya ayyuhan ladina amanu sallu alaihi wa sallimu.
Taslima.
Kaji ba?
Na'am.
Ba ma kowa Allah yake so ya annabi salatin ba sai nasa.
Na'am.
Sai ce ya ayyuhan ladina amanu, ya ku masu imani.
Ya tantance.
Masu imani Allah ya kira. Wannan in an ce mai imani, wannan iya da Allah ɗaya ne, baya shirka da Allah. Iya yarda da annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, yardajjen Allah ne, a gun Allah ba kamar sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine matsayin annabi. To wannan Allah yake kira ce ku zo ku yi masa salati. Jibrilu sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce idan mutum bawan Allah ya ma salati guda ɗaya a cikin tufa na gani, Tuhfatul Ahkam, tuba ka je ka duba.
Na'am.
In kai masa salati guda ɗaya Allah ya karɓa, sai mala'ikun nan duniya sai su karɓa, sai Allah ce kuma mai ta salatin da yi.
Ta.
Ka san adadin mala'ikun duniya?
La ilaha illallah.
Su za su yi wannan salatin. Ka ji ba? Mala'ikun duniya in su gama sai Allah ce ku miƙa mala'ikun sama ta ɗaya salati ɗaya ba.
La ilaha.
Wancan ma daban ne, wani karatun da shigo ma ai dan ka san wai shi wannan annabin daban yake ba.
Ƙara lafiya. Na'am.
Su miƙa sama ta ɗaya, Allah ce duk wannan salatin da wancan bawan ya guda ɗaya. Sai Allah ce ku bai sama ta biyu. A bai sama ta biyu. Su ma su riƙe wannan salatin, si salati, si salati, Allah ce ku miƙa mala'ikun sama ta uku.
Ta.
Su ma si salati, si ku miƙa mala'ikun sama ta huɗu. Su ma su karɓi salatin, si Allah ce ku bai sama ta biyar. Su ma sisi ku bai sama ta shida. Su ma sisi ku bai sama ta bakwai. Su ma si salatin, si salatin, Allah ce a miƙa shi Sidratul Muntaha.
Ƙara lafiya. La ilaha.
Su ma si Allah ce a miƙa shi zuwa mustawan. Su ma sisi Allah ce a miƙa shi zuwa alkursi, mala'ikun wajen. Su ma si Allah ce ku miƙo min shi nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kalli salatin.
Kayya.
Shi kuma ya ta sai ya yi adadin mala'ikun duniya da sama ta ɗayan haƙi zuwa gunsa.
Kai.
Ya nurɓanya ya kuma ninkawa, ya ce na karɓi wannan salatin kuma na yi siran alkiyama mai wannan salatin ɗaya za a zo da shi gabana, za a ga abin da zan bashi.
La ilaha illallah Muhammad.
To wannan annabi Allah ya gaya masa wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai dan an ce wai ka faɗa da ka faɗa, ai lamirin karatu ne.
Na'am.
Misali ba dai an baka aljanna ba, ai magana ta kare.
An gama. An gama.
Ai dai aka ce aljanna an ba da ita, ai magana ta kare. Ba abin da za ka yi a baka aljanna awa ɗaya sai salatun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Awa ɗaya kai zo kai alwala ya ishe ka samu aljanna ka.
Wallahi sallallahu. Allah ƙara lafiya.
Baka sani ba can Allah ya nema hidima saboda annabi.
Sallallahu
Shi fa annabi in kai ma hidima, kai Allah ne zai ma hidimas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba magana ta kare ba. Wanda aka kuma na taɓa faɗa, idan bawan Allah ya matsa wa Allah, ya matsa manzo Allah da salati, kai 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 kai, ya ratsa ka, ya ratsa ka, ya ratsa ka.
Na'am. Na'am.
Dama annabi ya ce inna aulan nasi bi yawmal qiyama akatharuhum salatu alayya.
Yawmal qiyamah. Na'am.
Mafifitan mutane a waje na a ranar alkiyama wanda ya fi kowa mun salati.
Na'am.
Kar ka zama koma baya.
La ilaha.
Annabi ya gaya ma wannan magana ba sai ka zage damtse kai ta yi ba.
Na'am.
To da ka mutu an kai ka kabari an binne ka, kana jin ƙarar tafiyar takalma, sai mala'ika Roman ya zo ma.
Na'am.
Shi ne da farkon mai tambaya. Ka san shi abin da yake tambaya, yana zuwa zai ƙwaya kayanka. Sai ce rubuta abin da ka san ka aikata mai kyau a duniya, wanda ake kake ganin ko ka gagara ko kai mai barna ne ko kai, to rubuta. Sai ka ce ai ba takarda. Sai ce ai wannan likafin ai shine takardar yau, shi yasa na bai da kai tinki tsirara, ba ka tafi ka tsirara zaka je gaban Allah. Rubuta a nan, kana taɓa sai ka takarda ta koma takarda.
Ban da ilimi sai ma haka sai ka ji ka san komai. Tawada sai ce yawun bakin ka ɗacin mutuwa ta bashi ya baki. Alƙalami ce sa ɗan yatsanka da ka ga baki. Sai ka fara na yi kaza na yi kaza mara kyau, sai ka gama sai ce juya bayan takaddas. Ka juya sai ce duk abin da ka yi na alkhairi rubuta a kai. Sai ka gama sai ninke ta sai manna ma a nan sai ce to ni abin da zo yake nan sai ya tafi. To idan ya shigo kabarin ka kai da ka matsa salatin annabi a nan duniya. Yana shigowa yana buɗe wannan tukunyar miƙar da kabarin ya faɗi ya koma kamar ukun nan. Sai ji bakin ka yana salatin annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli. Sai ya tsaya shi mala'ika Roman. Sai ga to shi kai da zai tambaye ga abin da kake kuma ba zai katse ka ba. Kuma ya zo tambaya salatin zai tambaya ko kai. Sai da daidai cikin ka ya tsaya sai ji daga nan cibiyar ka salatin yana fitowa. Sai iban ne zo daidai kafar ka can yan nan tafin kafar ka sai ji salatin yana fitowa ta nan. Sai kewaya bayan ƙeyarka jumjuma ɗinka ƙeyarka kenan ita ce jumjuma. Izo sai ji tsakiyar nan ƙeyar sai ji salatin annabi na fitowa. Bayan ka tsakiyar ba sai salatin annabi na fitowa. Can gaban mazaunar ka in salati na fitowa. Duk duniya kafa ka in salatin annabi na fitowa. Sai ce to a turo ni tambaye ka amma ni ban san irin tambayar da zan ma ba saboda wannan annabi ko ina ya riga ya baje a jikin ka. Kar in je wa Allah laifi. In zo tambaya annabin ya ban amsa in samu matsala. Sai koma go ɗaya. Yace ba mun karin wani kirin su zo su za a ji yanzu sai su shigo. Suna zuwa sai su tarar da wannan salatan. Munkarin yana nan, wani kiri ina nan. Munkarin yana jin salatin ta bakinka, wani kirin ina ji ta wajen cibiyarka. Shi musanyen goshi ma yaji shi ma yaji sai a dawo kafa su ma yaji su ma can duk su gama. Sai ce kai ruman ya kai da ci hani ma jira nake. Ko zo in ji ya za ku yi da shi. Ko ina salatin annabi Muhammadu ne ke fitowa. Isa na ce to ni ban san tambayar da zan ba amma kun zo in kun tambayar na ji siga ɗauka bi ni ma sai in bi. Suka ce ya wace siga? Kawai mu tattara mu rabu da shi. Annabi ya zama gatansa kawai. Ka ji ba kabari ba. Da Allah ya riga mata mana. Wannan annabi ba shi zaka riƙe ba. Shi zaka riƙe ka tsira. Allah ya ƙara mana son annabi. Masha Allah. Shikenan ko? Ko da wata magana? Babu? To Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Allah ya kashe mu muna son Annabi. Allah ka tashe mu da Annabi. Dan masoya manzon Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Tare da ku Allah ya ba ku haske, ya haskaka muku farma kadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالهوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Allah ka kai ruhin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة زنبا وانا أو amma ba yanzu ba. Addu'o'i za a fitar saboda wannan zamanin abubuwan da suke faruwa na ciwuka iri-iri. Sai goban Allah kai mu an zo karatu ko na manta ku tuna mun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.